Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin, wannan kuma shine darasi na 111. Darasin ƙarshe mun shiga babul wudu'i, muka karanta ayar da mai littafin ya buɗe da ita, wato faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum min ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Za mu tashi hadisin farko a cikin babin, wanda shine hadisi na 1031. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: inna ummati yud'auna yawm al-qiyamah, lalle al'ummata za a kiraye su ranar tashin kiyama gurran, suna masu fararen fuskoki, muhajjalin, kuma suna masu fararen hannuwa da kafafuwa, min athar wudu, saboda guraben alwala. Lafazin gur jam'i ne na al'agharru. Akan ce al'agharru ga dokin da yake yana da farin goshi, ragowar launin jikinsa kuma ya zama wani kala daban, ko baki ko ja, amma farin goshi shine al-ghurratu a larabci. Al-agharru mai farin goshi, al-ghurru masu fararen goshi, wato kenan fararen fuskoki, domin goshi yanki ne na fuska. Wato ana nufin za a kirayi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za su tashi babbar alamar su da za a shaida su da ita a farfajiyar kiyama fararen fuskoki. Sannan at-tahjil, a cikin abin da ake kira da at-tahjil a larabce shine doki wanda zaka ga a jikin kafafunsa ko na gaba ko na baya akwai fari, ragowar launin jikinsa kuma ko baki ko ja. To wannan alama ce ta hasken hannuwa da kuma kafafuwa. Al'ummar manzon Allah za a tashi su ranar tashin kiyama fuskokinsu suna haske, sannan hannayensu da kafafuwansu duk suna haske. Shine ma'anar inna ummati yud'auna yawmal qiyama ghurran muhajjalin min athari wudu, saboda guraben alwala. To wannan shine inda manzon Allah ya tike hadisinsa. Amma cikon da aka ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, wannan yana cikin maganar Abu Hurairah, baya cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan Abu Hurairah sai ya fahimci tunda za a tashi da hasken fuska da hasken hannaye da kafafuwa kamar yadda manzon Allah ba da shaida, to duk wanda yake son ya faɗaɗa wannan hasken nashi to sai ya ƙara ya faɗaɗa shi. To idan mutum zai ƙara wannan haske nashi kenan ya wuce inda ake wankewa. Shi yasa Abu Hurairah idan ya zo alwala wani lokaci baya takaitawa a gwiwar hannu har sai ya shiga cikin damtse, dan hasken kar ya tsaya a nan ya kai har nan. To amma kaga wannan ijtihadin sa inda manzo Allah shi ya fi kowa kwaɗayin alkhairi, inda akwai buƙatar a wanke har damtse da manzo Allah bai takaita akan almarafiq ba, gwiwar hannu ba. Ina fata fahimta. Kuma bugu da ƙari ma sai ya taƙaita faɗaɗawar akan gurra, da ya kamata ya sashi a cikin at-tahjil, wa man istata'a minkum an yutila tahjilahu falyaf'al. Dan fuska tana da iyaka sananniya wadda ba ta karuwa ba ta raguwa, amma Da Imam Muslim suka rawaito shi. Hadisi na 1032, wa anhu, kuma dai an karɓo daga Abu Hurairah, qala, ya ce sami'tu khalili sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji badadi na manzon Allah tsara da mutum tabbata gare shi yana cewa tablughu al-hilyatu min al-mu'min haythu yablughu al-wudu. Tablughu al-hilyatu, kwalliya za ta isar wa mu'mini, min al-mu'min, za ta isar wa mu'mini, haythu yablughu al-wudu, inda duk alwala ta kai. Ma'ana dukkan wata gaba da ake wanke ta a cikin alwala, to wannan gabar za a yi mata kwalliya a ranar tashin kiyama. Ana wanke hannaye, to za a yi kwalliya ga hannaye. Ana wanke ƙafafu, to za a yi kwalliya wato ainihin ga ƙafafu. Yasa Ubangiji ta ala ke cewa aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq, sai ce me? Wa hullu asawira min fidda. Wato za a yi musu kwalliya da asawira, mundaye, min fidda, wato ainihin na azurfa. Tare da cewa mun ɗauka ba abun sawar namiji ba ne a nan gidan duniya, kayan kwalliya ne na mata. Yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Yan aljanna za a yi musu ado da waɗansu irin mundaye na zinariya da na azurfa irin ta can gidan aljanna. Wa libasuhum fiha harir, kuma tufafin da za su sa siliki ne, wanda a nan gurin siliki wanda yake tataccen an haramta a ɗan namiji ya sa, amma a can gurin da za a yi wa 'yan aljanna kwalliya da shi ranar tashin kiyama. Fuska kuma dama za ta tashi tana kyalli. Allah ce ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin makhtumin khitamuhu misk. Wato zaka gano alamu na damshin ni'ima a fuskokin yan aljanna. Da kaga fuskar sa kasan yana cikin ni'ima, ba sai ya baka labari ba shi da kansa. Allah sa mu cikin su. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisi na 1033, wa an Uthman bin Affan radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man tawadda'a fa ahsana al-wudu kharajat khatayahu min jasadihi hatta takhruja min tahti adfarihi. Rawahu Muslim. An karbo hadisi daga Uthman dan Affan, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man tawadda fa ahsana alwudu, dukkan wanda ya alwala kuma ya kyautata alwalar tashi. Kyautata alwala, wanke duk inda ake wankewa, shafa inda ake shafawa, ba tare da mutum ya bar lam'a ba, yayi ta a bisa ga siffar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da alwala. To duk wanda ya wannan ya kyautata alwala kenan. Duk wanda ya alwala ya kyautata alwalarsa, kharajat khatayahu min jasadi, kurakuransa za su fice daga jikinsa, hatta takhruja min tahti azfarihi, har sai sun rinka fita daga ƙarƙashin faratansa. Wato wannan duk hadisai ne da suke nuna fallar alwala. Kaddara ko da kawai kayi alwalar ne baka yi sallah da ita ba, a kawai kaga bai kamata ya bai dace ba ka zauna baka da alwala, ka tashi kai alwala ko da ba sallah za ka yi da ita ba, in ka yi ta bisa ga siffar da Annabi ya koyar, kana da wannan falalar. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisi na 1034, wa anhu qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Uthman dan Affan yake cewa na ga manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi, tawadda'a mithla wudu'i hadha, yayi alwala irin wannan alwalar da na yi ko makamanciyar wannan alwalar da na yi. Thumma qala, sannan ya ce man tawadda'a hakaza, wanda ya alwala kamar haka, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa abin da ya shuɗe na zunubansa. Wa kanat salatuhu wa mashyuhu ila al-masjid nafila, sallarsa da tafiyar da yayi zuwa masallaci sai su kasance masa nafila. Me ake nufi su kasance masa nafila? Anan ana nufin nafila a harshen Larabci, ba nafila a yare na shari'ar Musulunci. Domin nafila a yare na shari'ar Musulunci shine abin da bai kai wajibi ba. Kun gane? Amma nafila a harshen Larabci ana nufin daɗi, ƙari. Wato sai wato ita alwalar ta kankare zunubi.
Ya je ya sallah, babu da zunubin da aka kankare, sai zanto ƙari ne na falala da daraja a kansa. Ba wai ana nufin sallar ta zama sallar nafila ba, tafiyar ta zama tafiyar nafila ba. Don kalmar nafila din a larabci ana nufin ƙari ko daɗi. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa awhayna ilayhim fi'l al-khairat wa iqama as-salah wa ita'a az-zakah wa kanu lana abidin. Game da Annabi Ibrahim kenan, Allah ya ce wa habna lahu Ishaqa, mun ba shi baiwar da mai suna Ishaqa, wa Yaquba da kuma jika. Dan Yaqub dan dai Ishaqa ne, nafila ƙari. Kaga ɗa sannan kuma ga jika, jika ya zama ɗoriya akan me? Akan ɗa. Kaga ai bayan nufin nafila ma'ana sallar nafila. Ina fatan kun fahimta. Ubangiji ya ce wa minan layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. A wani yanki na dare ka tashi ka yi tahajjudi, aka ce da manzo Allah nafilatan laka, ƙari akan ka. Ba ana nufin nafila akan ka ba, dan sallar dare a haƙƙin manzo Allah wajibi ce, ba nafila ba. A haƙƙin ɗaiɗaikun mutane su ne mustahabi, amma a haƙƙin manzo Allah wajibi ce. Kaga nafilatan lak ma'ana ziyaratan laka. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman, an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ina ga mun fahimci wannan. A taƙaice dai alwala za ta kankare wa mutum zunubi, sai zanto sallar da zai yi da taku zuwa masallaci duk wannan sai ya zama mata ƙarin falala da ƙarin daraja da ƙarin ɗaukaka a wajen Allah. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Hadisi na 1035, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala. Daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah ya kare musu tabbata gare shi ya ce: idza tawadda al-abdu al-muslim aw al-mu'min fa ghasala wajhahu kharaja min wajhihi kullu qati'atin nadara ilayha bi'aynihi ma'a al-ma' aw ma'a akhir qatr al-ma' fa idza ghasala yadayhi kharaja min yadayhi kullu qati'atin kana batashatha yadahu ma'a al-ma' أو مع آخر قطر الماء، فإذا غسل رجليه خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء أو مع آخر قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب. رواه مسلم. Manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce: idza tawadda al-abdu al-muslimu aw al-mu'min, idan bawa musulmi ya alwala ko bawa mu'mini ya alwala, wato ko dai ya ce musulmi ko ya ce mu'mini, wannan shakka daga mai ruwaito hadisin ne, wanda in an ce ma al-muslim ya shafi dai musulmi, in an ce dai al-mu'min ma kuma dai ma'ana da ya ce. Fa ghasala wajhahu, mutum da ya tashi alwala sai ya wanke fuskarsa. Yayin da ya wanke fuskarsa, kharaja min wajhihi kullu qati'atin nazara ilaiha bi ainihi ma al-ma. To a sakamakon wanke fuska ɗin nan, dukkan wani kuskure da yayi a sakamakon kallo sai ya fice daga jikinsa ma'al ma'i, tare da ruwan da ya wanke fuskar. Wato ƙananan zunubai da mutum ya ɗauka da ido lokacin da ya zo alwala ya wanke, to ruwan na zuba, wannan zunubin ma yana zuba tare da ruwan wanke fuska ɗin. Aw ma akhir qatr ma, ko tare da digon ƙarshe na ruwan wanke fuska ɗin. Ma'ana ko manzo Allah ce tare da ruwan, ko ya ce da digon ƙarshe na ruwan wanke fuska. Fa idza ghasala yadayhi, idan ya wanke hannayensa biyu, kharaja min yadayhi kullu qati'atin kana batashatha yadahu ma'al ma. To shi ma kowane kuskure da yayi da hannayensa guda biyu za ta fice daga jikinsa ma'al ma'i, tare da ruwan wanke hannu, aw ma'a akhiri qatr al-ma, ko tare da ƙarshen digon ruwa na wanke hannu. Fa idza ghasala rijlaihi, idan mutum ya wanke kafafunsa biyu, kharajat kullu qati'atin mashatha rijlahu, dukkan wani kuskure da ya taka yayi da kafafunsa guda biyu sai su fice daga jikinsa ma'al ma, tare da ruwan wanke kafa, aw ma'a akhiri qatr al-ma, ko tare da digon ƙarshe na ruwan wanke kafa, hatta ya kharuja naqiyyan min adh-dhunub, har ya kasance ya fita naqiyyan, Tataccensa, wankakkensa, ta tasmin zunubi, daga kurakurai. Kun gane? Kaga wannan ai ba karaman falala bace ba alwala take da ita. Wannan na nuna falalar alwala ko shakka ba. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wannan hadisin ya tuna mun wani abun mamaki daga cikin abubuwan mamaki na fatawa da aka yi ma 'yan kwanakin nan. Wata baiwar Allah take cewa wani manemin aurenta ne, ya ce yana son ya aure ta amma ta yadda su yi fasikanci. Ita ko bawan Allah, wannan ai saɓawa Allah ne, ai zunubi ne. Sai ce eh, ya san zunubi ne, amma ai manzon Allah ya ce dukkan zunubin da kai idan kai alwala to yawon tas. To ita abin da take tambaya, shin wannan abin gaske ne dan ta yadda ko ba gaskiya ba ne ba? Kaga wannan yana cikin abin mamaki. Shi dai abin da ya so ya dora ta akai. Ita kuma da take tambaya ta ji in haka ne, kaga shikenan ta sami green light kenan. Sai ta yi abin da za ta. Kaga wannan hadisi zai taimaka wa wancan bawan Allah da yake son ya wancan barna. Domin hadisin ya nuna idan mutum ya wanke fuska, zunubin da aka ɗauka da fuska ya zunubin fuska shine mai kallo. Idan mutum ya wanke hannu, zunubin da aka yi da hannu ya tafi. Idan mutum ya wanke kafa, zunubin da aka taka aka je da kafa ya tafi. To daga nan gurin sai aka tsaya kuma. To ba a yi magana kuma idan zinar ta faru ba, alwala sai ta kankare ta kuma. Kaga ba a yi maganar wannan ba. Dan gabar da ake fasikancin da ita, ita ba a yi maganar ta ba. Ba a ce alwala kuma idan dai ita ba ɓangare ne na alwala ba. Ina fatan kun fahimta. Yau dan alwala wuraren da ake wankewa da wuraren da ake shafawa sanannu ne. A to tun da ana ruwa ai za mu ci gaba sai mun ƙarasa. Wanda ya tafi gida ya ji labari ko ya sayi kasa. Amma dai kaga tun da mun riga mun fara sai mu tsaya. Sai mun ƙarasa. Kuma in waɗansu suka shigo masallaci kila kafin a tashi da karatu an gama sai su koma waje su yi sallah. Waɗansu kuma suka shiga mota suka buɗe gilas ne za su. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisi na 1036. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ata al-maqbara فقال: السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون وددت أنا قد رأينا إخواننا. قالوا: أولسنا إخوانك يا رسول الله؟ قال: أنتم أصحابي وإخواننا الذين لم يأتوا بعد. قالوا: كيف تعرف من لم يأتي بعد من أمتك يا رسول الله؟ فقال: أرأيت لو أن رجلا له خيل غر محجلة بين ظهر خيل دهم بهم ألا يعرف خيله؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: فإنهم يأتون غرا محجلين من آثار من الوضوء وأنا فرسهم على الحوض. صلى الله عليه وآله وسلم. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je makabarta. Faqala, sai ce: assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. Amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ma'abuta gidan mutane wanda suke mummunai. Dara ɗin nan qaumin mu'minin ana kaddara ya ahla dari qaumin mu'minin. Ya ma'abuta gida na mutanen da suke mummunai. Wato manzo Allah na yin sallama kenan ga mamata da suke kwance cikin kaburburan. A nan sai malamai suka ce menene yin hikimar yin sallama? Wannan na nuna suna ji ko ba sa ji? Waɗansu malamai suka ce suna ji, domin inda ba sa ji menene amfanin yin sallama ɗin? Sai dai kuma ba su da ikon amsawa. Za a je da su sallamar amma ba za su yi samun damar su amsa ba. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, mu ma da yarda Allah za mu riske ku. Bikum lahiquna masu riska ne gare ku. Kalmar insha Allah a nan wurin ba wai manzon Allah ya kawo ta ba ne a matsayin abin da ya iya faruwa ko ya ki faruwa. A'a, ya kawo ta ne bisa ga tabbas. Mu ma za mu riske ku, riskar da za mu yi muku da kaddarawar Ubangiji ne da mashi'arsa ce, ya riga ya tsara haka. Ko mun ki ko mun so, tun da shi ya so sai mun riske ku.
Ba wai insha Allah wace irin ta abu ya iya yiwa ko ya ki yiwa. Ina fatan kun fahimta. Lam yati biha sallallahu alaihi wasallam li taraddud. Ba manzo Allah ya kawo ta ba ne dan kokonto, a ya kawo ta ne bisa ga mai tabbaci, dan ba da labari game da gamewar mashi'ar Ubangiji, ganin damar duk abin da yake faruwa a duniya na Allah. Duk abin da ya faru Allah ya ga damar faruwa su shine zai faru. To Allah ya ga damar mu riske ku, ma'ana ko da mu ba mu zo sai mun riske ku, ba za mu ba ne ba, lalle za mu zo mu tarar da ku. Shine ma'anar inna insha Allah bikum la yakun. Da manzo Allah ya faɗa wannan sai ce wajidtu anna qad ra'ayna ikhwanana. Can ya gama faɗin abin da ake faɗa idan an je makabarta kenan. Ko yau ka je makabarta abin da zaka faɗa kenan: assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. A wata riwayar nas'alullaha lana wa lakum al-afiya. Muna roƙa muku waraka, muna roƙawa kanmu waraka. Muna roƙon Allah waraka gare ku, muna roƙon Allah waraka ga kayu kanmu. Lafazin al'afiya ma'ana waraka daga fushin Allah, daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. To da manzon Allah ya faɗa wannan sai ce me? Sai ce waditu anna qad ra'ayna ikhwanana. Na so a ce ina ma mun ga ƴan uwanmu. Annabi ce da sahabbai haka. Waditu anna qad ra'ayna ikhwanana. Ina ma a ce mun samu ganin ƴan uwanmu a wannan rayuwa ta duniya da muke ciki. Qalu, sai sahabbai suka ce awalasna ikhwanaka ya rasulullah, mu din ba ƴan uwanka ba ne ba? Qala, sai manzo Allah ce antum ashabi, ku sahabbaina ne. Me yake nufi da wannan magana? Yana nufin ko matsayinku tattare da ni ya kere matsayin ƴan uwantaka kaɗai, a'a, ƴan uwantaka da abokantaka. Su ko waɗancan ƴan uwantaka ce kaɗai ba abokantaka. Ina ba ta kun fahimta. Antum ashabi, sai ce wa ikhwanna, ƴan uwanmu kuwa alladina lam ya'tu ba'd, wanda su har yanzu ba su riga sun zo sararin duniyar ba. Wato manzo Allah yana magana kan tabi'ai da tabi'u tabi'in har ya zuwa sumuni nan su ku nan gurin gaba ɗaya da dukkan wani mummuni da mummuna. Wannan alladina lam ya'tu ba'd. Qalu, sai suka ce da annabi kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatika ya rasulullah? Ta yaya za ka iya sanin wanda yanzu haka bai zo ba cikin al'ummarka? Idan an tashi a rubutun tashin kiyama ya za ka gane? Wato suna ganin su dai sahabbai tun da ya rayu da su zai gane su, ya ce wannan Abubakar ne, ai wannan Umar ne, wancan Abu Hurairah ne, wancan wannan ne, duk zai gane su. To amma da gowar mutane da ba su yi zamani da shi ba, ya zai ya gane su? Fa qala, sai manzo Allah ce ara'aytu law anna rajulan lahu khairul ghur. Ka ba da labarin inda a ce mutum yana da waɗansu dawaki ghur masu fararen goshi, muhajjalatun, da kuma fararen kafafuwa na gaba da na baya. Mutum yana da irin waɗannan dawakin baina zaharai khailin duhumin buhumin, a tsakankanin dawakai waɗanda suke duhumin baƙaƙe, buhumin wulik, bakin da babu wani ratsi na kowane irin launi a jiki, shine buhum. Yanzu idan mutum yana da irin waɗannan, ala ya rufu kai lahu, ba zai iya gane dawakinsa ba. Shi ya san dawakinsa duk suna da fararen goshi da kuma fararen ƙafafuwa. Sai aka je aka sarka su da waɗansu dawakai baƙaƙe wulik. Idan yanzu zai sha wahalar gane dawakinsa? Ba zai sha wahala ba. Kaga manzo Allah ya fi kowa iya buga misali, sallallahu alaihi wasallam. Qalu bala ya rasulullah. Suka ce eh kam, lalle wannan kai tsaye dawakin ba za su yi masa wahalar ganewa ba. Kada sai ce fa innahum, su waɗannan ƴan uwan namu da nace ya tuna gurran muhajjalina min alwudu, za su zo suna da fararen fuskoki da fararen hannaye da kafa saboda guraben alwala. Wa ana faratuhum alal hawl, ni kuma zan je in jira su a jikin tafkin alkawtara don su zo mu sha gaba ɗaya. Zan riga su zuwa in jira su zuwa wajen. Sallallahu alaihi wa sallam. Wato duk wannan na nuna mana falalar alwala. Ina fata mun fahimta. Dukkan hadisan waɗannan suna ɗauke da bayanin falalar alwala. Wato dai a nan gurin sahabbai suna da matsayi biyu ne a wurin annabi. Ga su ikhwa, ga su kuma sahaba. Ga su yan uwa, ga su kuma sahabbai. To amma sauran mutane da ba su ba, su suna da matsayi na mai na ikhwa, ba su da matsayi na suhba.
Suhba shar'iyya kuma, wato sahabantaka ta shari'a, ita ce kamar yadda na sha faɗa mana ga dukkan mutumin da ya sharuɗa guda uku suka cika game da shi. Sharaɗi na farko, ya zanto ya taɓa gamuwa da annabi a rayuwarsa. Sharaɗi na biyu kuma yana mai imani da annabin lokacin da ya game da shi. Sharaɗi na uku kuma ya mutu kan imani. Duk mutumin da ya wannan to ya zama mai sahabi. Amma idan mutum ya game da annabi bai imani da annabi ba, ya zama sahabi? Idan mutum ya game da annabi ya yi imani da annabi amma kuma bai mutu kan musulunci ba, ya yarda, ya zama sahabi? Bai zama sahabi. Ko da mutum ya yi imani da annabi kuma ya mutu kan imani amma bai taɓa gamuwa da annabi ba, ya zama sahabi? Bai zama sahabi ba. Dole sai mutum ya cika sharuɗan nan guda uku. Idan to ya gamu da annabi, lokacin da ya gamu da annabi yana mai imani da shi, sannan kuma ya mutu kan wato ainihin imani da musulunci. Yanzu da mutum zai gamu da annabi a rayuwarsa sai bai yi imani da annabi ba, sai bayan annabi ya bar duniya sai ya furta kalmar shahada. Kaga ya taɓa gamuwa da annabi, amma lokacin da ya gamu da annabi baya mai imani da shi, da haka bai zama sahabi ba. Ina ba kun fahimta. In sai in gamuwar da ya da annabi a lokacin akwai imanin tattare da shi, ga gamuwa ga imani a haɗe da juna, sannan mutum ya mutu kan imani, sannan ne ya zama sahabi. Kun gane ai? Sai dai mu ce masa tabi, tunda annabi ya bar duniya shi ya yi imani, kenan ya musulunta a hannun sahabbai, da haka shi tabi'i ne. Ina fata an fahimta. Hadisi na 1037 wa anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala ala adullukum ala ma yadaru salati ba'da as-salah fadhalikum ar-ribat, fadhalikum ar-ribat. Rawahu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, shin ba zan shirye da ku ba zuwa ga abin da Allah yake shafe a sanadiyarsa, wa yarfa'u bihi darajat, ya ɗaukaka bawa zuwa darajoji a sanadiyarsa? Qalu bala ya rasulullah, suka ce nuna mana ya manzon Allah. Qala sai ce isbabul wudu'i ala al-makari, cika alwala a bisa ga wahala, a bisa ga mutum yana ki. To malamai suka ce cika alwala a halin ki shi ne ga mutumin da zai alwala a lokacin sanyi, ana sanyi mai yawa ko bai samu ya dumama ruwan da zai alwala ba, ya yi alwala da shi akan haka, kaga a lokacin taɓa ruwa kan mutum baya so, bisa ga zaɓin ka ba za ka taɓa ruwa ba. To cika alwala a irin wannan lokacin ta yadda ko ina za ka wanke inda ya kamata ruwa ya taɓa ya taɓa ba tare da ka bar lam'a ba, to wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake kankare zunubin mutum kuma a ɗaukaka darajarsa. Shine isbabul wudu'i alal makari. Wato kenan cika alwala alhalin mutum na kin haka, yanayin da ya samu kansa ba zaɓinsa ba ne ba, amma kuma ba yadda zai sai ya haka, to wannan shine zai ba mutum daraja. To a nan gurin sai malamai suka ce wannan ya nuna kenan ko da kana da ruwa mai ɗumi ka bari ka yi da ruwa mai sanyi don ka samu falalar. Malamai suka ce a'a, idan Allah ya hore maka ruwa mai ɗumi da zaka alwala ka da shi, idan baka samu ba sai wancan shi kenan. Dalili, inda a ce ana neman wannan ruwa mai sanyi din ne kasdan ba da ce aka yi da zamanin sanyi ba, da ko lokacin zafi sai a ce ka nemo ruwa mai kankara, ko ba haka ba, wanda za ka riƙa taɓa dai ka ai ruwa mai kankara dai ko lokacin zafi kan ba za ka ji daɗin alwala da shi ba. To kaga amma ba ce ka nemo. Ina fata an fahimta. Sannan kuma ta iya yiwa baka da lafiya, kana cikin zazzaɓi, wanda taɓa ruwan kuma ya zama wannan na rashin lafiya ne, ya wuce jin sanyi na al'ada, ya kai jin sanyi a sanadiyar cuta. To kaga wannan lokacin ai ba za a ce dole sai kai alwala da ruwan sanyi ba, gashi ana sanyi, gashi kana cikin rashin lafiya, a wannan lokacin sai ka bari ma ka yi taimama. Ma'ana dai ba za ka ce tun da manzo Allah ya faɗa wannan hadisin ba bari sai na nemo ruwa mai sanyi dai in sha wahala dai in alwala ba. A'a, abin ya zo bisa ga dace sai ka yi shi haka. Kun gane ai. Wa kasratul khuta ila al-masajid, da yawan taku zuwa masallaci. Adadin takun da zai kai ka masallaci shine adadin darajar da zaka samu. Ma'ana wanda daga gidansa zuwa masallaci mita 100 ne baya daidai da wanda tsakanin gidansa da masallaci mita 200, da kuma wanda daga gidansa zuwa masallaci mita 300. To Shine ma malamai suka ce a nan wurin ma wannan taku da za ka yi zuwa ga masallaci bisa ga yadda gidanka ya dace tsakanin gidanka da masallaci ne, shine zai tabbatar da falalar. Inda a ce daga gidanka zuwa masallaci akwai hanyoyi guda biyu, ɗaya gajeruwa, ɗaya doguwa. A wancan gajeruwa in ka bi tafiyar minti 5 ka kai ka masallaci, a doguwa sai ka tafiyar minti 10 ko 15. To malamai suka ce ba za ka ce bari in bi doguwar ba dan lada na yi ba, wannan gajeruwar ne za ka bi. Ina fata an fahimta. Domin inda a ce ka bi doguwar ladan ka shine zai karu, to wanda yake gidansa kusa shi ma idan ya fito sai ya dan yawo ya yi zagaye sannan ya zo ya shiga masallaci, ka ga ba zai yi ba. Ina fatan kun fahimta. Mutum zai tafi ne a halin da ya samu kansa. Wantizaru salati ba'da salah, da jiran sallah bayan wata sallah. Abin nufi da jiran sallah a nan gurin ana nufin begen wata sallar ta sake zuwa in kayi wata. Idan an kammala sallar magariba kana ta begen Allah ya kawo isha'i kuma ita ma a yi ta tare da kai cikin jami'i. Idan ka yi isha'i kana ta begen asubahi ta zo ka sake yin ta cikin jami'i. Idan ka yi asubahi kana ta bege na sallar asuba a azhar ta zo ko la'asar ta zo. Haka haka kowace sallah dai ta shuɗe kana fatar ɗayar ma ta same ka ka yi ta a cikin jama'a. Wato dai wanda idan kun kalle shi da kyau ya dace da abin da manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisin, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci. Shine intizaru salati ba da salat. Sannan kuma kaga mutum ya zo ya zauna bayan an yi kiran sallah din kafin liman ya fito, ai ba ƙaramin lada ba ne ba zaman jiran da tunda mutum yana zaune mala'iku suna masa addu'a suna Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Manzo Allah ce fa zalikum ar-ribat, fa zalikum ar-ribat. Wannan shine ribati, wato zaman dako. Wannan shine ribati, wato zaman dako. Asalin ar-ribat a larabci shine wato daure doki domin fita yaki. Sannan ar-ribat ana ambatan shi ana nufin tsare kan iyakar ƙasa inda ake tsammanin abokanan adawa na iya shigowa su kawo hari. Wani ya je wurin yana gadi, to wannan shine ribat. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Kaga ribat zaman dako, zaman kota kwana, to wannan shine ribat. To sai manzon Allah ya kwatanta ladan da mutum zai samu lokacin da ya haƙurin yin alwala a lokacin sanyi, da yawan tako zuwa masallaci, da jiran sallah a masallaci har ta zo, kuma in ta wuce ko mutum na begen wata ta zo, sai ya kwatanta ladan da zai samu da daidai ladan da mai ribati zai samu wanda yake tsare kan iyakar kasa. Kun gane? Kun ga wannan alwalar ce da taku zuwa masallaci da jiran sallar, amma ladan aka ba shi ladan kamar wanda ya fita yaki ko jihadi. Idan mun fassara ribati da cewa shine zama na tsare iyakar kasa. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito shi. Hadisi na 1038. Wa an Abi Hurairah wa an Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الطهور شطر الإيمان، رواه مسلم. An karɓo hadisi daga Abu Malik, Allah shi kare da gare shi, ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce at-tuhuru shatrul iman, tsarki shine rabin imani. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya ruwaito shi. Wannan hadisi ya riga ya gabata baya, shine ce wa qad sabaqa bi tulihi fi bab as-sabr. Hadisin ya riga ya shuɗe a baya a babin haƙuri. Wa fil babi hadithu Amr bin Abasa radiyallahu anhu sabiq fi akhir bab ar-raja. Zai iya dacewa da wannan babi na falala alwala hadisin Amr bin Abasa wanda ya wuce a ƙarshen babin raja, wa huwa hadithun azim, hadisi ne mai girma, mustamilun ala jumalin min alkhairat, wanda ya ƙunshi jumloli na alkhairi masu yawa, wani adadi na alkhairai masu yawa da aka faɗaitar a kansu a cikin hadisi. Ma'ana dai shi wannan hadisi da Imam Nawawi ya kawo, at-tuhuru shatrul iman, zai dace ne da wannan babi idan mun fassara at-tuhur da ma'anar alwala. Kun gane ne? At-tuhur shatrul iman, wato alwala rabin imani ce. Idan mun fassara at-tuhur da cewa alwala ake nufi, to kaga sanya alwala a matsayin rabin Imani wannan dalili ne bisa ga mai falalar ita kanta alwala, ta yadda har ta zama rabin imani. Wannan idan an ɗauki wannan fassarar ne sannan hadisin zai dace, musamman mahallin shahidin da ya kawo. Amma idan muka fassara a tuhur da wani abin da daban ba alwala ba, to kaga hadisin ba zai shiga babin ba ke. Amma in mun bashi wannan fassara, to shine zai dace da babin. Wanda a hakikanin gaskiya lafazin at-tuhur alwala na iya shiga ciki, wanka na janaba yana iya shiga ciki, taimama duk suna iya shiga cikin lafazin at-tuhur, tsarki. Kun gane? Sannan akwai at-tuhur al-hissi, akwai at-tuhur al-ma'nawi, tsarki na ganin ido wanda ido ke iya gani, kamar wanka, kamar alwala, kamar taimama, a aikace ake yin sa. Akwai kuma tsarki na ma'ana, shine kamar tsarkin zuciya, tsarkake zuciya daga dattin shirka, daga kafirci, daga mugunta, daga keta, daga hasada, daga girman kai. Wannan duk yana ɗaukar ma'ana mai at-tuhur, tsarki. Ina ba da fahimta. Yasa waɗansu malamai suka fassara at-tuhur ɗin a nan gurin, suka ce abin da ake nufi da shi tsarkin zuciya. Tsarkin zuciya shine rabin imani. Abin nufi, idan mutum ya tsarkake zuciyarsa daga shirka, daga sanya wa Allah ɗa, daga jingina masa mata, to ya samu rabin imani. Ragowar rabin kuma shine mai aiki. Tunda Allah ce illal ladina amanu wa amilus salihat. Ɗaya rabin ya zama kudurin zuciya, aqida kenan, ɗaya rabin kuma ya zama mai aikin gabbai. To kaga haka waɗansu malamai suka fassara hadisin at-tuhuru shatrul iman. Hadisi na 1039: wa an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، daga Umar dan Khattab, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: ma minkum min ahadin yatawadda, ba ɗaya daga cikin ku da zai yi alwala, fa yablu aw fa yusbi'u alwudu'a, ya cika alwalarsa, thumma yaqulu, sannan ya ce: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, illa futihat lahu abwabul jannati ath-thamaniya yadkhulu min ayyiha sha'a. Rawahu Muslim. Manzo Allah ce ba ɗaya daga cikin ku da zai alwala ya cika alwalarsa, sannan bayan ya kammala ya ce: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bayan za a yi bawa ya kammala alwala kuma ya karanta wannan, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya, face sai an buɗe masa kofofin aljanna guda takwas, yadkhulu min ayyiha sha, ya shiga ta dukkan ƙofar da ya ga dama. Kun gane? Za a buɗe masa kofofin aljanna guda takwas, ya shiga ta dukkan ƙofar da ya ga dama. Rawahu Muslim. Imam Muslim ya rawaito. Wa zada Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ƙara da bayanin cewa mutum zai ce: Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Wato mutum zai ce: Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin, doriya akan ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. To wannan shine cikon wato zikirin abin da ya shafi alwala kenan. To alhamdulillah, mun yi bayanin alwala a aikace makon da ya gabata. Mun ga ɗan hadisai da suke nuna falalarta. Wa mun yi bayanin cewa zikiran alwala guda biyu ne. Daga zikirin farko shine mai bismillah, sai kuma zikirin ƙarshe shine wannan ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. Mun yi bayanin cewa ƙarashin kalmar da ake cewa waj'alni min ibadika salihin hadisin da'ifi ne, bai tabbata. Babu fadlil adhan, babin da yake magana dangane da falalar kiran sallah. Hadisi na 1040: an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu alayhi, ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه، ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. متفق عليه. Wannan Babu zai magana dangane da falalar kiran sallah. An karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare yarda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce law ya'lamu an-nasu ma fi nida, da a ce mutane sun san irin abin da ke cikin kiran sallah na lada. Lafazin annida ɗaya ne daga cikin sunayen kiran sallah, ko ka ce al'azan ko ka ce annida. Al'azan haka ya zo a cikin hadisi, annida shine abin da zo cikin alqur'ani. Wa idza nadaytum ila salati ittakhadhuha huzwan wa la'iba dhalika bi annahum qawmun la ya'qilun. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawm al-jum'ah. Alqur'ani yayi amfani da kalmar annida, hadisi kuma yayi amfani da kalmar al'azan, duka guda biyun da abu ɗaya ne, ko ka ce annida ko ka ce al'azan. Lafazin annida asalin larabcinsa yana nufin daga murya, kira tare da daga murya. An gane ko? Lafazin al'azan kuma yana nufin ba da sanarwa, shela, ba da sanarwa. Manzo Allah ce law ya'lamu an-nasu ma fi nida, da mutane sun san ladan da ke cikin kiran sallah, was-saffil awwal, da sahun farko, thumma lam yajidu illa an yastahimu alai, sannan ba su samu damar su ribaci wannan ba sai ta hanyar su yi ƙuri'a a kansa, lastahamu alaihi, da sun gwammace su yi ƙuri'a a kansa. Inda a ce sun san ladan kuma ba wata hanyar za a bi a samu ladan sai ta yin ƙuri'a, to da mutane ya cancanta su yi ƙuri'a. To amma yanzu ya rage mutane sun san ladan, amma shin akwai wata hanyar za a bi a samu ladan ko babu wata hanya sai ƙuri'a? Akwai. Yawwa, dangane da kiran sallah, mutum ya kasance ya iya karanta lafazan, yana da babban murya. Wannan idan mutum ya yi wannan ba a buƙatar sai an yi ƙuri'a kuma. Dangane da sahun farko, duk wanda ya riga zuwa ba shi ke ba, hanyar samu shi ne ka riga zuwa, amma ba za ka zo daga ƙarshe ba sannan a buɗa maka shiga sahun farko. Kun gane? Walau ya'lamuna ma fi tahzir, inda sun san abin da ke cikin sammakon zuwan sallah, lastabaqu ilayhi, da sun rinka rigengeniya wajen sammakon zuwa sallah. Kowa yana ƙoƙarin yau ni na riga kowa zuwa masallaci, wannan to a yau ni na riga kowa zuwa. Walau ya'lamuna ma fil atama, da a ce sun san ladan da aka yi tanadi ga mai halartar sallar isha'i a cikin jami'i, wasubhi, da sallar asbahi a cikin jami'i, la atawhuma walau habwan, da sun zo ko ta hanyar jan gindi ne. Wato da sun san ladan da ke cikin su yi sallar asubahi cikin jami'i da sallar isha'i a cikin jami'i. Kuma nan manzo Allah ya kidaya dangogin waɗansu ababai na samun lada. Abu na farko a cikin su shine mai, ku kalli hadisin, shine mai kiran sallah, annida. Abu na biyu kuma shine mai dacewa da sahun farko. Sannan abu na uku shine mai at-tahjir, sammakon zuwa masallaci, wato zuwa masallaci da wuri akan kari kafin kowa ya zo. Sannan kuma abu na huɗu shine mai sallatar asubahi da isha'i a cikin jami'i. Sallatar asubahi da isha'i a cikin jami'i. Waɗannan ababe guda huɗu duk wannan hadisi na nuna falalar su da darajar su. To duk lokacin da mutum ya ji abu mai falala sai ya kalle su ya gani wanne ne yake yi, wanne ne baya yi. Dan amfanin ribar karatun hadisi, wanne ne ke yi, wanne ne ba na yi, wanne zan samu, wanne ne na rasa, wanne ne wanda lalle na yi abin nan, wanne zan ƙara himma da ƙwazo a kai. To mutum zai haka ne in ya tantance su, ya kidaya su, ya gane. Da haka ba wai kawai larabcin za mu rinka bin ɗaiɗaikun kalmomi na larabci ba, hakikanin ma'ana mu kalle ta sannan mu ga yadda take a aikin mu na yau da kullum. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Al-istihab, lafazin al-istihab a larabci abin da yake nufi al-iqtira, ƙuri'a. Wa tahjir, lafazin at-tahjir a larabci abin da yake nufi at-tabkir ila salah, wato zuwa sallah da wuri. At-tabkiru ila salah, zuwa sallah da wuri. Hadisi na 1041. Wa an Muawiyah radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة. رواه مسلم. Daga Muawiya, Allah ya kare da gare shi, Ko ado. Domin duk wanda aka ce yana da dogon wuya da wanda aka ce wuyansa dan kurs ne, wanne ya fi kwalliya? Mai dogon wuya. Ɗaya kenan. Sannan kuma ranar tashin kiyama rana ce ta mutane za su samu kansu a cikin kunci da zafi. Waɗansu gumi zai kawo musu ma'alwallanta, waɗansu ya kai ƙori, waɗansu ya kai ina ne. Kaga gwargwadon yadda kake da tsawo, gwargwadon yadda gumin ba zai dulmiye mutum ba. Gwargwadon yadda kake kuma ka gazarta da yawa, gwargwadon yadda za a iya dulmiye mutum. To kaga tsawon wuyan da za a ba su, ai ko da a nan gidan duniya ba su da wannan tsawon wuyan, amma a can lahira za a ba su saboda kiran sallah. Waɗansu kuma suka ce ishara ce zuwa ga cewa wato su suna ɗaukaka abin da ya wajaba ɗaukaka shi, shine kullum suna furta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, sai wannan ya gado musu ɗaukaka za su samu gobe kiyama. Kun gane? Kuma da wannan ake cewa wane ne ya falla tsakanin ladan da liman? Wa ya fi wani falla? Yau ki mun kara dan liman ne ku ce liman ya fi falala. Ku kalli dalili na shari'a. Idan an kalli dalili na shari'a ne, ladan ya fi falala. Babu wani hadisi da ya zo ce ga falalan liman ko ɗaya, amma hadisi ya zo ya bayanin falalan ladan. Wato ta yawa ne bisa a kasa faɗa.
Malam, liman shi shugaba ne ai.
An ji abin da su malamai suke cewa idan mun ce ladan ne ya fi falala, to me yasa manzo Allah bai zama ladan, bai zama liman? Me yasa khulafa'ur rashidun duk gaba ɗaya suka zama limamai ba su zama ladanai ba? Sai malamai suke ba da amsa da cewa shi aikin ladanci idan an kwatanta da nauyi na shugabanci da manzo Allah ke da shi, shine dalilin da yasa bai samu damar yin ladanci ba. Limanci ya fi sauƙi sama da ladanci, ko musamman a wancan lokaci. A yanzu galibin ladanai kawai za su kalli kalanda ne, an ce ya ƙarfe nawa muktari zai shigo ya kira sallah, babu ruwan shi da kallon rana ta kai tsakiya ko bata kai tsakiya ba. A wancan lokacin babu agogo. Kafin rana ta yi zawali da minti 20 yana ta kallon ta yana gwada inuwarsa, ba agogo. Wannan aiki ne ba ƙarami ba. Mutumin da yake shugabantar jama'a da alƙalanci da tsara yaƙi, ina zai samu wannan lokacin da zai wancan? Ina fatan kun fahimta. Idan la'asar ta kuma ya je ya tsaya yana kallon inuwar sai ga ta yi daidai da shi idan la'asar ta zo ko ta zo ba, ba agogo. Idan aka ce an yi girgije ya rasa kuma yadda zai yi, kuma dan mutane sun yi shiru shi suke jira ya ba da wannan. Kaga wannan aiki ne mai cin gashin kansa. Da suka ce wannan shine dalilin da yasa manzo Allah bai ladanci ba, shine dalilin da yasa kula ba ayyukan su humumul umma da suke ɗauke da shi ya fi ƙarfin ladanci. Nauye-nauyen jama'a ya fi ƙarfin ladanci. To ladan da suka rasa wanda za a samu a wajen ladanci, sun samu ninkin ba ninkin ta wajen mai hidimar al'umma da suka yi. Ina fatan kun fahimta. Hadisi na 1042, wani Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'a, an karɓo daga Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'a, anna Aba Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala la, Abu Sa'id al-Khudri ya ce da shi, inni araka tuhibbul ghanama wal badiya, na ga kai mutum ne da ke son tumaki kuma yake son zaman ƙauye. Kullum kana son ka ganka a bayan gari, ba ka son ka ganka a birni. Fa idza kunta fi ghanamik, idan ka kasance cikin tumakinka, aw fi badiyatika, ko a ƙauyen da kake a karkarar ku a riga, fa azanta bis sala, sai kai nufin ka kira sallah ko da kai ɗaya ne, farfa'a sautaka bin nida, to ka daga muryar ka wajen kiran sallah ɗin nan. Fa innahu la yasma'u mada sautil mu'azzin jinnun, ba wani aljan da zai ji nisan muryar da mai kiran sallah zai yi, wala insun ko mutum, wala shay'un ko wani halitta, illa shahida lahu yawmal qiyamah, face sai ya ba da shaida game da mai kiran sallah a ranar tashin kiyama. Kun ga ɗaya daga cikin falalar kiran sallah. Wato duk abin da ya ji muryar ka sai ya maka shaida ranar tashin kiyama, ko mutum ko aljan ko wata halitta, tsuntsaye da tururuwa da Da bishiyoyi duk za su yi maka shaida ranar tashin kiyama. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Sannan a nan za mu fahimci cewa alal akalli a cikin kiran sallah akwai hikimomi guda biyu. Hikima ta farko, shelanta wa mutane lokacin sallah dan su tashi. Hikima ta biyu, dacewa da adadin shaidu ranar tashin kiyama. To wannan sai ke nuna ko da a daji ne kai makiyayi ko manomi ka je gona, kai ɗaya ko ku biyu ko ku uku, lokacin sallah yayi za ku yi sallah. Duk da haka za ku yi mai za ku kira sallah. A yanzu ba kuna shelanta mutane wani dan kai kadai da zaka yi kasan lokaci yayi, wa zaka sanarwa? In ku biyu ne, wani lokacin sallah yayi mu yi sallah, to lokacin kiran sallah wa za ku sanarwa? Amma saboda kasancewar idan an yi kiran sallah za a samu shaidu na halittun da za su, shi yasa mutum zai ko da shi kadai ne a dajin Allah. Tun daga shi Abu Sa'id al-Khudri yana faɗawa Abdullahi ibn Abdurrahman bin Abi Sa'sa'a, na ga kai mutum ne mai son zama a bayan gari, mai son zama cikin tumakinka. Idan kiran sallah ya zaka ka daga muryarka. Tare da cewa shi kaɗai daga cikin dabbobinsa, amma ya ce ya mai daga muryarsa, saboda duk wanda ya ji to zai masa shaida ranar tashin kiyama. Rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Hadisi na 1043. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: idza nudiya bis salati adbara ash-shaytan wa lahu duratun hatta la yasma'a at-ta'dhin, fa idza qudiya an-nidaa aqbala hatta idza thuwiba bis salati adbara, idza qudiya at-taswib aqbal hatta yakhtira bayna al-mar'i wa nafsihi, يقول: اذكر كذا واذكر كذا لما لم يذكر بعد، حتى يظل الرجل ما يدري كم صلى. متفق عليه. Wannan hadisi na 1043, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: idza nudiya bis sala, idan an yi kiran sallah, adbara shaytan, sai shaytan ya fita abu zai juya baya lokacin da ake furta kalmomin kiran sallah din. Shaytan da ragowar aljanu kafaran cikin su ba sa son kiran sallah, guduwa ce. Shi yasa wata rana wani jami'in yan sanda, wani dan bori, ya kirawo yan bori ana yi a kusa da abin nan ɗinsa. To ka san kiran aljanu ake. To shi mai borin ya kusa hawa dan an kira aljanun sun fara zuwa, kuma lokacin la'asar ya yi, wani ladani zai fara kiran sallah. Suna jin zai fara kiran sallah, suka je suka neme shi a guje, suka ce dan Allah kare kira, bari aljan ɗin idan ya zo ya kira, saboda sun san da an yi kiran sallah din aljan ɗin ba zai zo ba. Kace yan borin sun san wannan, kuma Allah ya faɗa cikin hadisi. Sun gani yau da gobe cewa lallai idan ana kiran sallah aljan baya zuwa. Tashi ke sai ka ce su ba wajen ta musu sallar ba, su suna nan wai lallai kar a kira sallah, a bari sai abin nan ɗin su ya zo. Allah rufa mana asiri. Manzo Allah ce idza nudiya bis salati, duk lokacin da aka fara kiran sallah, adbara shaytan, sai shaytan ya juya baya. Wa lahu durat. Lafazin durat a larabci tsantsar da abin da take nufi tusa. Sai juya baya a guje yana tusa. Waɗansu malamai suka ce ba wai fitar da rihi shi ake nufi ba a nan, a'a, lokacin da yake tafiya saboda hanzari da guduwa baya son ya ji kalmar kiran sallah din, za ka ji wani sauti yana fita daga jikinsa kamar mai yin rihi. Ina fata an fahimta. Amma dai waɗansu malamai suka ce mu tafi akan zahirin hadisin, kar mu tsaya mu faɗaɗa yin tawili, dan da shaidanu suna ci suna sha, duk wanda ke ci ya sha zai iya yiwa kuma ya fitar da mai rihi ko iska. Wala durat hatta la yasma ta'zim, dan kawai kare ji kiran sallah din. Fa idza qudiya nida, idan an kare kiran sallah, aqbala, sai kuma ya sake dawowa wajen. Ka jira shi. Hatta idza suwiba bis sala, idan aka fara yin iqamar sallah kuma, adbara, sai ya sake fita a guje bar wajen. Hatta idza qudiya taswib, idan kuma an kammala yin iqama, aqbala, sai kuma ya sake juyowa ya zo. Hatta yakhtira bainal mar'i wa nafsihi, har ya sanya mutum wasu wasi tsakaninsa da kansa. Ya ƙulu, ya ringa cewa ɗan adam: uzkur kaza wazkur kaza, tuna kaza mana, tuna kaza mana.
Lima lam yadhkur min qabl, ga abin da da can kafin ka fara sallah baka fara tunanin sa ba. To da dama zaka ga sai a cikin sallah sai ka tuno wani abin da kafin sallah baka tunanin sa. To aka shaitan da yake zuwa yi ta ƙoƙarin kawo mutum wannan tunanin dan ya janye kulawarka daga kan sallarka. Hatta ya zalla rajulu, har ya ɗauki lokaci a cikin sallarsa, ma ya dari kam sallah, bai san ba raka'a nawa ne. Idan ya mantar da shi ta hanyar yawan tunani. Muttafaqun alayhi. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wani mutum ya taɓa zuwa wajen Abu Hanifa, An-Nu'man bin Thabit. Yace kuɗi nake da su, sai na je na haƙa rami na binne, sai na manta a ina ne. Na haka na zo in maka tambaya. Abu Hanifa ya ce, wannan ba tambayar fiqhu ba ce ba. Ka binne kuɗi baka san inda suke ba, ka je ka bincika ko ka samu. Amma nan an sa ta bata da babu a cikin babu. Har ya tafi sai ce, amma abin da nake baka shawara, bayan isha'i idan ka je ka ɗan yi barci ka huta ka tashi, ka yi alwala ka kama sallah, kar ka daina sallah sai alfajir ya keto.
Na'am.
Gobe da safe ka zo ka bani labari. Sai mutumin ya je bayan ya yi isha'i dan kwanta ya yi barci, sai tashi ya yi alwala ya je ya fara sallah. Duka bai fi saura waɗansu 'yan mintuna ba alfajir ya keto, yana cikin sallah kawai sai ya tuno inda kuɗin suke. Sai ya ji tsoron idan ya bari ya ƙara sallah zai sake mantawa. Sai ya yanke. Ya je tono kayansa. Kafin ya zo alfajir ya keto. Gari ya waye ya zo ya samu Abu Hanifa ya ce ga abin da ya faru jiya. Ya ce na san Iblis ba zai maka bakin ciki dan kar ka shiga cikin wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Haka ne tsammani. Kaga dai a nan gurin gashi manzo Allah na cewa zai zo da cewa dan adam ka tuna kaza mana, ka tuna kaza mana, cikin abin da da kwata ka manta da shi baka tunanin sa, har mutum ya ma san adadin raka'a nawa yayi. To idan haka ne ya mutum zai kare kansa daga wannan tunani? Mutum zai kare kansa daga wannan yawan tunani da wasu wasi da shaitan zai jefa masa a cikin sallah ta hanyoyi kamar haka. Hanyar farko, ya yi ƙoƙarin sallarsa ta dace da irin sallar annabi. Annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Don idan za ka yi irin sallar annabi, kaga dai tun daga lokacin da za ka fara sallah ka yi cikakken tsarki. Shi cikakken tsarki in ma da san samu tare da yin asuwaki ka kawar da dattin bakinka. In san samu ne ma ka sa turare a jikinka, duk wani abin da ke nesan ta shaidan gabarinka. Dan shaidanu suna son datti da kazanta. Shi yasa za ga galibin bokaye da malaman tsubu kazamai ne, saboda su shaidanu sun fi son kazami. Sai ga mutum da walki irin na fatar nan yana ɗoyi, ko da baƙin rawani ga annakiya a wuyansa, ga kafar shi duk faso, to aljanu suna son wannan. Ko ka shiga ɗakinsa ka ji wani turare yana tsagawa kamar zai tsaga ma kai, to duk wani irin na kiran aljanu ne, yan tsubu duk suke wannan. To da zaran ka kawar da dattin jikinka, kana bibitar wurin da gashi ke fita, rarar gashi da ba a buƙatar sa jiki kana kawar da shi, gashin gaba, gashin hamata, duk kwana 40 kai wannan farce da menene duk kana kawar da duk wani abin da yake matattarar datti a jikinka. To kuma ka zo ga tsaftar ka ga menene, to lokacin da ka yi sallah ka fuskanci alƙibla da dukkan jikinka, ta yadda baka kallon dama ko hagu, baka kallon gaba ko baya, kawai kana kallon inda goshinka za ka ɗora. Lokacin da za ka ce Allahu akbar, ka halarto girman Allah a zuciyarka, bakinka na faɗin Allahu akbar, zuciyarka na halarto girman Allah ɗin. Kana gama wannan kaga za ka yi du'a wal istiftahi, addu'ar buɗe sallah. Kana gama wannan kai isti'aza. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ka kore shi. Kai basmala ka fara karatun Qur'ani. To in dai kana halarta waɗannan ababen a zuciya lokacin da kake yin su, du'a wal istiftahi din da isti'aza din da basmala din da fatihar, raka'ar da zaka a surar da zaka karanta a raka'a kuma kana ƙoƙarin halarto ma'anarta, ka karanto surar da dama ka san ma'anarta, kana ɗanɗanar ma'anar a zuciyarka, to wannan sai ka ga ya yanke sallah tsakaninka da shaitan izinin Ubangiji. Idan aka samu wani lokaci da ka samu gafala, dan adam yana samun gafala, sahabbai sukan ce da annabi, idan muna tare da kai wani lokaci sai mu ji mu cikin cikar.
Imani irin ba dama ɗin nan, kamar ga mu ga lahira yanzu ma a shirya a tafi. Amma da mun koma gida tsakankanin matanmu da iyalanmu da sai mu saki. Kuma mu ga muna wasa da mata, muna kaza, muna kaza, muna kaza. Sai manzo Allah ce inda za ku dawwama a halin da kuke samun kanku a wurina, to da mala'iku ma sai sun sauko kasa sun yi Abuja da ku. To kaga akwai dan wani lokaci na sakewa, akwai kuma wani lokaci na mai gafala. To idan gafala ta zo maka, sai dan ya zo ya dame ka da wasu wasi a cikin sallah, sai kai isti'aza har sau uku: a'udhu billahi, ka tofa a hannunka, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka tofa a hannunka har sau uku. To wannan zai kore maka wannan matsala. Da izinin Ubangiji sai ga sallar ka ta tafi daidai wa daidai. Dan kai wannan tofi, babu wani abin da ya faru a cikin sallar ka na kabli ko ba. Sallar ka ta yi garau, ba kabli ba ba a kanka, tunda hadisin manzo Allah ya nuna haka. An gane ko? Hadisi na 1044: wa an Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu ma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul. Abdullah bin Amr bin al-As ya ce ya ji manzon Allah yana cewa: idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqul. Idan kun ji mai kiran sallah, ku faɗi irin abin da yake faɗa. Thumma sallu alayya, sannan ku yi min salati a ƙarshe. Fa innahu man salla alayya salatan, domin duk wanda ya min salati ɗaya, sallallahu alaihi biha ashra, Allah zai masa salati 10. Thumma sallallahu alayya wasila, sannan kuma ku roƙa mun Allah wasila. Fa innaha manzilatun fil janna, ita wasila din wani matsayi ne a cikin aljanna. La tambaghi illa li abdin min ibadillah, bai dace ba sai ga wani bawa ɗaya cikin bayan Allah. Wa arju an akuna ana huwa, ina fatan in kasance ni ne shi. Faman sa'ala li wasila, dukkan wanda zai roƙa mun wasila, halat lahu shafa'a, ceto na ya tabbata a kansa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Wato a nan gurin akwai al'amura guda uku. Abu na farko, maimaita abin da mai kiran sallah ke faɗa. Shi manzo Allah yake nufi da ce za su sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqul. Idan kun ji mai kiran sallah, ku faɗi irin abin da yake faɗa. A wani wurin ya ce mana illa fil hay'alataini, sai wajen hayya ala sala da hayya ala fala, a nan za ku ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. To a nan wurin kowane kiran sallah ko kuma wani kiran sallah banda wani? Amfanin wannan tambaya shine ta iya yiwa ga masallacin ka kuna sallah ƙarfe 1 ko 1 saura kwata, an yi kiran sallah ka ansa, kun zo an yi sallah, ka tafi can unguwa har ka manta ma su kuma suna sallah ƙarfe 2, sai ka ji ladan yana kiran sallah, kai kuma ka ansa kuma wancan, zaka ansa wannan ko ba zaka ansa ba? Malamai suka ce manzo Allah da ya faɗe shi ala wajhil umum: idza sami'tum al-mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqul. Dan kun ji kiran sallah, ku faɗi irin abin da ake faɗa. Matukar kun ji mai kiran sallah, ku faɗa. Bai ce ba kai wannan sallah ko baka yi ba, ko kai zaka faɗa, ko baka yi ba ma kuma zaka faɗa. Ko za ka je jam'in za ka faɗa, ko da kana da uzuri na rashin lafiya, kana kwance a gida, ba za ka iya zuwa ba, a gida kake sallah, duk da haka dai kuma za ka yi mai za ka amsa. Ma'ana ko namiji da zai je jam'i zai ansa, mace ma da take gida wanda ita ba za ta je sallar jam'i ba, za ta yi mai za ta faɗa. Wa qulu mithla ma yaqul. To kuma ya mutum zai idan yana cikin sallah, mai kiran sallah na kiran sallah, kai kuma kana cikin sallar nafila, za ka faɗa ko ba za ka faɗa ba? Akwai malaman da suka ce za ka faɗa, za ka faɗa, tunda manzon Allah bai ce ba banda wanda yake cikin sallah. Waɗansu malaman suka ce ai ansawar zikiran suna da yawa, suna da tsawo, da dai wani takaitaccen zikiri ne wanda dama akwai jinsin irin wannan zikirin a cikin sallah, to babu laifi, za ka iya yin sa, amma dai banda ansa kiran sallah. A taƙaice dai idan mutum ya ji mai kiran sallah na kiran sallah, zai faɗa, sawa'un ya yi wannan sallar ko bai yi ba, zai je ya yi ta ko ba zai je bai ya yi ta saboda wani uzuri, zai ansa wannan kiran sallah. Amma wajen hayya ala salat, hayya ala fala, zai ce me? La haula wala quwwata illa billah. Wanda la haula wala quwwata illa billah, manzo Allah ya ce wata taska ce a ƙarƙashin al'arshi, taska ce a ƙarƙashin al'arshi. Wato mutum na nuna sallama wa Ubangiji cewa ba ka da wata dabara.
Ba ka da ƙarfi sai abin da Allah ya sake. Ka sallama wa Ubangiji, ka yi saranda. Sannan amsa wa mai kiran sallah ɗin nan, ya'yan uwa, matsayinsa wajibi ko mustahabi? Ko malaman da suka wajabta shi, amma zance mafi inganci mustahabi ne, saboda an samu qara'i da suka kautar daga wajibcin zuwa ga mustahabbanci. Ina fata mun fahimta. Sannan idan lokaci ɗaya sai aka riƙa kiran sallah sama da ɗaya, ka ji an fara a wannan masallacin, kuma ga wani masallaci can ma sautin yana kawo maka da ana yi. Za ka ansa ɗaya ne ko za ka ansa duka? Akwai malaman da suka ce duka za ka ansa. Illa iyaka wanda ya riga faɗin kalmar sai ka maimaita, in wancan kuma ya faɗe ta kuma sai ka yi mai, sai ka sake faɗa. Amma akwai wanda suka ce in ka ansa ɗaya shi kenan ya wadatar. Tunda al'asul shine guda ɗaya. Sun masallu alayya, sannan ku yi mun salati. Ana nufin a yaushe ana kammala kiran sallar, abin da zaka yi shine salati ga annabi. Da ya je kalman ƙarshe ya ce la ilaha illallah, kai ma zaka ce la ilaha illallah, shi sai ka yi salati ga annabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad zuwa ƙarshe. Fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashra. Duk wanda ya masa salati da Allah zai masa 10. To ya salatin Allah yake? Al-Imam Abu al-Aliya ar-Riyahi ya faɗa cikin hadisin da Bukhari ya rawaito, asar ne daga shi Abu al-Aliya, ɗaya daga cikin shugaban tabi'ai, ya ce salatullahi ta'ala alal abdi sana'uhu alaihi fil mala'il a'la. Salatin Allah ga bawa shine Allah ya yabe ka a fadarsa ta mala'iku. Allah zai yabe ka kai bawa a fadarsa ta mala'iku. Ai kaga wannan ba ƙaramin daraja ba ce a sakamakon kayi salati ga annabi. Bayan wannan, sun masalullah aliyar wasila, sannan ku roƙa mun wasila. Ita wasila ma'anarta a cikin wannan hadisi gida a cikin aljanna. Dan gashi ya ce fa innaha manzilatun fil janna. Ita wasila wani matsayi ne cikin aljanna wanda bai dace ba sai ga wani bawa ɗaya, yana fata ya zama ni da shi. Shine mutum zai ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'ata, kamar yadda zai faɗa nan gaba. Duk wanda yayi wannan, manzo Allah ce halat lahu shafa'a, ceto na ya tabbata kansa. Rawahu Muslim. Hadisi na 1045. Wa Nabi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce idza sami'tum an-nida, idan kun ji kiran sallah, fa qulu kama yaqulu al-mu'adhdhin, ku faɗi kamar abin da mai kiran sallah ke faɗa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadisi na 1046. Wa an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare ta gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, lalle manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce man qala hina yasma'u nida, wanda ya faɗa lokacin da ya saurari kiran sallah sai ya ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma, ya Allah, ya ubangijin wannan kira cikakke. Cikakken kira su ne waɗannan kalmomi da ke cikin kiran sallah. Kalmomi ne cikakku ta fuskar ma'ana. Allahu akbar, Allahu akbar, ba abin da ya wannan cikar ma'ana. Allah ne mafi girma, Allah ne mafi girma. Ga shahadatai, ashhadu an la ilaha illallah da kuma ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ma'ana kalmomi ne cikakku. Was-salatul qa'ima, ya ubangijin wannan sallah da za a tayar yanzu, ita ce as-salatul qa'ima. Kiran sallar da mai kiran sallah yayi don ita, yan azhar ce to azhar din, illa asar ce to la'asar din. Ati Muhammadan alwasilata wal fadila, ka baiwa Muhammad alwasila, wannan keɓantaccen gidan aljanna, wal fadila, ka ƙara masa falala da ɗaukaka. Wa ba'athu maqama mahmudan allazi wa'adta, ka tayar da shi matsayi abun yabo wanda kai masa alƙawari. Da Allah ce asa an yaba a saka rabbuka maqama mahmuda. Idan mutum ya faɗa haka, manzo Allah ce halat lahu shafa'ati yawmal qiyamah, ceto na ya tabbata kan ranar tashin kiyama. To in kullum da wannan hadisin shi yake rikitar da waɗansu. Da manzo Allah ce man qala hina yasma'u nida Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, sai ka ji da mutum an kammala kiran sallah sai ce Sai ya ce kome? Sai ya ce summa salullaha liyal wasila. Wannan bayan salati. To amma a nan sai bai ambaci salati ba, to zaka ɗauke shi a can wurin. Hadisi na 1047, wa nabi wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال، ماذا الله كان من الله ثبت gare shi da iyalan gidansa ya ce, man qala hina yasma'u nida yasma'u al-mu'adhdhin, wanda ya faɗa lokacin da yake jin kiran sallah, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bi muhammadin rasulan wa bil islam dinan, ghufira lahu dhanbuhu. Wannan aina mutum zai faɗe shi? Sai malamai suka yi saɓani, waɗansu suka ce zai faɗi wannan raditu billahi rabban din ne a lokacin da ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka maimaita ashhadu an la ilaha illallah. Ina fata an fahimta. Wahdahu la sharika la, sai ka faɗi raditu billahi rabban kafin ya sake faɗin ashhadu anna muhammadar rasulullah. Amma waɗansu malamai suka ce a'a, a inda mutum zai faɗi wannan shine bayan ya an kammala kiran sallah, ka yi salati, ka roƙa annabi wasila, sannan sai ka kawo wannan. Sai ka kawo ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bi muhammadin rasulan wa bil islam dinan. Duk wanda ya wannan gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadisi na ƙarshe a wannan babi, hadisi na 1048, wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsara mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, addu'a la yuraddu bayna al-adhan wal iqama. Addu'a da aka yi tsakanin kiran sallah da iqama ba a mayar da ita, ma'ana Allah na karɓar ta. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wato Imam An-Nawawi yayi jeri mai kyau na hadisi cikin wannan babu, jeri mai ban kaye, ya bi su akan me ake fara yi, sannan kaza, sannan kaza, har ya je ƙarshe. Addu'a ita ce zikirin ƙarshe bayan an kammala kiran sallah. Kaga sai jinkirta hadisin sai kawo ƙarshe. Tartibin da ya yi kyau matuƙa a cikin wannan. Abinda muka karanta zama daidai, Ubangiji ta Allah ya ba mu lada kai ba mu ikon aiki da wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Tambayar farko ce ba mu karanta ko ba mu fassara hadisin ƙarshe ba a cikin babin alwala. To na ga wannan fassara sa tana fili, Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin, akwai da bai san wannan fassara ba. Ma'ana ya Allah ka sa mu cikin masu tuba, ka sa mu cikin masu tsarki. Shine ma'anarsa. At-tawwab bawa mai yawan tuba zuwa ga Ubangiji. Da zaran yayi zunubi yana ƙoƙarin ya ga ya tuba. Al-mutatahhirin wanda suke tsarkaka daga najasa kuma suke tsarkaka daga abin da bai dace ba na maganganu da ayyuka. Ya halatta mutum ya rinka maimaita iqama? Nassin hadisi bai ce a maimaita iqama ba, ya yi magana maimaita kiran sallah. Malaman da suka ce a maimaita iqama sun yi kiyasinta ne da kiran sallah. Da haka idan mutum ya maimaita ba a cewa ya yi laifi, amma ba a nemi ya yi hakan ba bisa ga nassin hadisi. Kabbara nawa ake wajen tada iqama? Kabbara biyu mana, Allahu akbar, Allahu akbar, guda biyu za ka yi a farko kenan. Sannan a ƙarshe kuma ka sake. Sai dangane da wanke kai wajen wankan janaba, mutum zai haɗa har da fuskarsa? A ai kai daban, fuska daban. Kuma yadda muka yi magana a ranar ya kamata ka fahimta. Ita fuska lokacin da ya alwala ne ya aka ce wanke fuskarsa. Mutumin da ya gamu da annabi, ya yi rayuwa da annabi amma bai gan shi ba saboda makantaka ba. Ai wannan mun riga mun sha yin bayani akai, shi yasa ni ban yi magana akan cewa wanda ya taba ganin annabi ba. Duk lokacin da nake ta'arifin sahabi sai dai ce wanda ya gamu da annabi. Gamuwa ba ta nuna gani. Dan mutum yana jin yaran Hausa zai fahimci me nake nufi. Ban taba cewa wanda ya ga annabi ba. Gamuwa da annabi nake cewa.
Wannan baka fifita shi ba ta kowane ɓangare, ka fifita shi ta me? Ta wani ɓangare. Haka ne, ka iya samun wani kafiri ya fi musulmi amana, amma daraja, wa ya fi wani daraja, wa ya fi wani kima? Musulmi ya fi kafiri. Allah ce daidai ma ba za su yi wallanta na a ce kafiri. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Ba inda za a yi da kafiri da mummuni su samu ɗaya. Afa naj'al muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Amma a iya samun kafiri yana da wani fifiko akan mummuni, kamar a samu wani kafiri da tsare alkawari ga wani mummuni ba da tsare alkawari, a samu wani kafiri da riƙe amana ga wani mummuni baya riƙe. Wannan fifiko ne ta wani ɓangare banda wani ɓangare. A samu wani kafiri ya fi wani mummunin yawan shekaru, a samu wani kafirin ƙato, wani mummunin ramamme baya fifiko ta wani ɓangare, wannan wani abu ne daban. Amma fifiko ta daraja da falala, to wannan ake kallo. To alhamdulillah, ina ga sai mu takaita.
Malam, wajen kiran sallar nan, idan an yi an ce as-salatu khairu, as-salatu ɗin nan, mutum shiru zai yi ko kuwa?
Idan an ce me? Wa alaikum salam.
A jiya a wurin tafsiri wani ya yi tambaya da kace ba za ka amsa maka saboda an daɗe ana tambaya. To ni shi ne nake so malam ya